Wannan rana ce mai ɗumbin tarihi a wannan jiha ta Bauchi. Rana ce wadda ba za a iya manta ta ba a gamayyar malamai na sunna a tarayyar Najeriya da baki ɗaya. Rana ce da muka haɗu domin taya ɗan uwanmu, abokinmu, amininmu farin ciki na azurta shi da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi da samun yarinya, ya yi mata tarbiyya har ta kai minzalin da ya gama gina ta, ya gina rayuwarta ta kowane ɓangare. Haka za na sabuhu Allahu hasibu. Sannan kuma aka yi matakin da yanzu ya ɗauke ta ya damƙa wa wani amanar ta wanda zai je ɗora daga inda shi kuma ya ɗora. Wannan ba ƙaramin arziki ba ne ba a rayuwa. Muna fata wannan aure Allah Maɗaukakin Sarki sanya masa albarka a cikin shi. Za mu yi addu'a irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu: barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Shi kuma dan uwa Sheikh Dr. Ibrahim Adam Disina, Allah Maɗaukaki ya saka masa da alkhairi bisa tarbiyyar da ya yi da ɗawainiya ga waɗannan yarinya da ma kannanta da za su biyo bayanta. Allah Maɗaukaki ya ba wa ragowar 'yan uwa damammaki na irin waɗannan damammaki na aurarwa a kai wannan mataki, mutum da ran shi da lafiyar shi ya ga yadda zai aurar da 'ya'yansa. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce ba. Muna fata Allah samu da alkhairi a ciki. Lokaci ya tsala gaskiya. Dr. Ibrahim Disina, 'yan uwa gaskiya sun masa halacci sakamakon shi ma halaccin da ya yi mutane. Duk wanda ya zamana da shi, ya yi 'yan uwantaka da shi, mu'amala da shi, musamman babu mu'amala da za ta fito maka da waye mutum irin zamantakewa da za ku yi da shi ta makaranta. Harkar makaranta ta tattara abubuwa da yawa, darsa ne a cikinta masu ɗumbin yawa. Ina ɗaya daga cikin wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta muka yi je jami'ar Islamiyya, jirgi ɗaya muka tafi da Dr. Disina, da ni da Dr. Jamilu Muhammad Sadis, da Dr. Jabir Sani Mai Hula, da Dr. Shu'aib Al-Muhaddith, da Sheikh Sani Abu Ruqayya, Ahmad Sani Abu Ruqayya Al-Muhaddis, shi ma muke ce masa a jami'a, sarkin library a jami'a Islamiyya. Wani lokaci yana karatu haka ake ce masa, Sani Maktaba ake ce masa. Da ina ga su ne ko set ɗinmu. Wannan set ɗin Allah Maɗaukaki ya sai na da Umar Dokaji, Dr. Umar Dokaji wanda ya fara karatu da shi muka tafi shi ma. Wannan su ne set ɗin da muka tafi 1999. Muka tafi muka hau jirgi a Kano cikin watan Disamba, ranar Alhamis. Ba na manta da wannan ranar. Haka kai ko? Allah Maɗaukaki ya sanya rayuwa albarka gaskiya. Mun je mun tadda yayyenmu gaskiya. A ciki akwai Professor Rashid Abdulgani wanda yake mazaunin Plateau. Akwai ɗan uwa Dr. Muhammad Rabi Umar Rijiyar Lemo. Mun tadda shi, ya gabace mu shi ma. So haka muka je aka yi wannan rayuwa ta zumunci ta 'yan uwantaka. Ɗan uwa Dr. Disina, tsakani da Allah, shida da za mu yi masa har a gurin Allah insha Allah ta'ala, mutumin kirki ne, mutum ne mai son karatu, mai nacin karatu da mayintar siyan littattafai. Matsalarsa guda ɗaya kawai, wani zubin ya kwanta a kan gado yana da ‘yar kasala, baya son saukowa. Dan abinci wani zubin yakan iya haƙuri da shi, ya ɗauki Indomie ɗan ya ringa ci. Ba zai tafi cafeteria ba saboda kasala, ba zai kuma dafa ba a cikin hostel. Sai dai to Malam Umar Dokaji ya ce wani zubin saɗaɗawa ɗakinsa yake je ya cinye masa abinci. Wannan tsakanin ku ba ruwa da ni. So wannan zamanin gaskiya da aka yi da shi abu ne, akwai darussa da yawa gaskiya. Na masa shaidar kwaɗayinsa a harkar ilimi. Muna akwai majalisi da yawa, muna kullatul hadith tare muka shiga da shi har muka gama ajinmu ɗaya. Kuma kusan har daraja ta ilimi haka za ka ringa gani, wannan yana gaban wannan da ɗaya da biyu, yadda ka sa abin jera su ake yi. Haka muka gama majalisin ilimi a harami, ya yi amfani da lokacinsa. Akwai halƙoƙi na malamai da suka ware muke yin karatuka a gurinsu. Wani yana faɗan su ne ba don wani abu, don ɗaliban ilimi gaskiya su koyi irin wannan halayyar. Sannan da ya dawo haka ya zo irin gumi da gowar du'at ga baki ɗaya, kusan tun daga ɗabakarsa har ƙarshe yanzu in ka biyo duk za ka ga shi sa ne mamaki. Kuma gaskiya ban mamaki ɗin ba, na ji daɗin gaskiya yadda 'yan uwa suka haɗu a wannan hidimar tashi. 'Yan Bauchi, tsakani da Allah, kun yi mana abin da gaskiyar lamari sai dai mu muku addu'a Allah saka muku alkhairi. Duk du'a ɗin nan Daga kan manyan da matsakaitan da matasan, haka duk gaba ɗaya aka zo aka haɗa aka niƙe a wannan hidimar gabaki ɗaya. Wanda yake nuna maka ainul ukhuwa dalaki madarar yan uwantaka ce ta bayyana a wannan sabgar. Dan da Dr. Sina an bar shi da wannan sabgar da ya jaji kota ta harkar auren nan, wala ba zai iya yi ba. So ayyukan sun masa yawa, da me zai ci? Amma shi sa haka ya zauna mun share tun jiyan nan bakinsa ya ƙi rufuwa ga baki ɗaya. Duk wanda kuna ɗare sai dare maka baki kawai. So an riga an gama buge masa aikin ga baki ɗayansa. Muna fata wannan yan uwantaka ta ku Allah masarki ya ƙara danƙwanta, Allah masarki ya ƙara ba ku damar da za ku yaƙi shedan, kada ku ba shi dama ya iya zuwa ya kama ku baraka a cikin wannan tafiya ta ku. Haka kuma wannan dama gaskiya tafiyar sunna haka take, yan uwantaka ta ilimi haka take. Al-ilmu rahimun bayna ahlihi, haka malamai da masu faɗa. Ilimi ɗaya ne da ke kulla zumunci tsakanin ma'abotansa. Yanzu a gani gashi nan daga gari kaza da gari duk an zo an taru ana ta kakaci ana raha, kowa ji yake kowa ɗan uwansa ne. Wannan gaskiya ba ƙaramin darasi ba ne ba a wannan rayuwa ta malaman nan. Muna fata Allah mana sarki ya tsawaita ta cikin bin da'ar Ubangiji.